Jira, ita matan nan ba kin gaya min cewa tana da aure ba?
Eh, ita matan aure ce. Amma ya al'amarin ya faru ne tun farkon aurenta.
Ni kam tsaya. Duk wannan mutsu-mutsun da kuke da wani irin mummunan al'amari ne da ya faru wanda har ni ba a so in sani?
Al'amari ne ko da ka so ka ji, bai kamata in faɗin maka sirrin ba.
Ok, ba wani abu. Ni magulmaci ne. Bai kamata a ce ma kin gaya ma, bai kamata ma in sani ba.
A'a, ni ban ce ba. Wannan sirri ne tsakanin da ƙawata.
A'a, to ya za a yi ba zan so in sani ba? Dole ne saboda ina so in tabbatar da cewa tabbas kuma ki gaskatar min cewa babu hannunki a cikin wannan sabgar wannan wawan.
To me na fushi yanzu? Wai me yasa ka matsu sai ka ji sirrin wasu ne?
Kin gane? Ni ba wai ina son in san sirrin kowa ba ne. Kawai dai ina so ki bani labarin da zai gamsar da ni cewa san babu hannunki a cikin sabgar wannan wawan. Amma ya san me zai faru ne? Kawai bana ma son sani, kawai ki bar shi, just leave it kawai.
Kai haƙuri, zan baka labari yanzu.
Lilin Baba on top.
Wai me yasa kake kallo na ne?
So a yi haƙuri na daina.
Na fasa sha.
A'a, duk sanda na kalle ki ina jin farin ciki ne.
In sha kenan.
Za ki iya sha.
Ka daina kallo na.
Ya ta mai Allah ga ki yar fara kyakkyawa zan so. Anti da mama har baba su ma za su so. Ina so na san.
Ba haka ba. Ina wannan yaron ne kuma? Shi ma fara yawo ko? Eh mana.
Dama so nake sai ka nutsa sai in baka labari.
Yau nutsa mutum ka yi wanka ka ci abinci akwai nutsa da soja ba?
Albishirinka. Kamal ya samu mata.
Eh? To.
Yanzu haka ma suna tare, ya je kai ta shopping.
Lalle wannan babban albishir. To ai ka amma wannan akwai sakare. To in ban da ai a bakin sa shi ya kamata ya gaya mu wannan. Ai ba a bakin ya kamata.
Gashi na riga shi.
Ka ke kira min shi dole. Kira min shi. A'a. To ai a bakin sa ya kamata a ce na ji wannan ba wai a bakin ki ba.
Hello, mommy.
Hello Kamal. Daɗinka ne ya dawo yana son ganinka. Kwarai kuwa.
Wai, ina ka shige ne, my son?
Daddy, na ɗauka ai sai dare zaka shigo, amma ga nan zuwa yanzu.
To, in maza, in maza, in maza ka zo ina jiran ka. Eh ka zo.
Kamal kenan. Ai yana ji da yarinyan nan.
Hai, amma gaskiya matan nan bata kyauta ma rayuwanta ba. Haba, ce kina matsayin matan aure? Haba.
Amma ka san cewa zuciya ba ta da kashi? Kuma tsautsayi baya wuce ranar shi?
Haba, duk da haka, ai ya kamata a ce mu mutane a ce muna fin ƙarfin zuciyarmu.
To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin. Amma dai gaskiya ya kamata a ce mun gyara.
Allah ya sa haka.
Awarwaro, kawo ta taka awarwaro, ta ce wa mai gida a san yake za.
Hajjaju Makatu, mun iso tun ɗazu. Ni fa ba bako ba ne kamar yadda na faɗa miki, a garin nan aka haife ni, Hajjaju.
A'a, kar ka min haka. Yau ni baƙo na ne. Kuma baka taɓa zuwa gidana ba. Saboda haka ina jiran ka.
Ok, to shikenan Hajjaju, ga nan zuwa, turo min da location ɗin. To na gode.
Ina so, na san ke ma kina so. Alkawari ne da ke ni zan yi kwazo. In ba ke
An dawo lafiya.
Lafiya kalau.
Sannu sannu.
Wai ina ka shiga ne dan Allah, wace ce ta ɗauke ni?
Daddy, babu kowa.
A'a, kamar kai dai ga mun gaskiya.
Babu kowa, Daddy.
An fa bani labarin komai fa.
An bani dukkanin labarin da an gaya mu.
Daddy.
Wace ce?
Ba kowa, Daddy.
To shi kenan, tunda ya ce babu kowa, kin ga dama akwai wannan yar gidan wannan Alhaji Sani Nuhu. Ina ga kawai shikenan sai a haɗa su da ita a ɗora musu aure.
Shikenan kuwa.
Ina Daddy, ai akwai kowa don ina da wacce nake so.
Au, da ka ce ba kowa.
Kunyan Daddy kawai nake ji.
Ok, ni ce baka jin kunya na. Kullum sai an mun zancenta.
Ya ji na san yawa kenan. Eh.
Ai gashi ya magana.
To wai Kamalu. Wani wace ce wannan sirkar ta? Ya kamata a bani labarin ta, san wace ce ita, yar gidan wane ne, wace nasabar ta dai ma nake so in ci.
Ummi.
Ƙanwar Hajiya Mansura ce.
Hajiya Mansura, Hajiya Mansura ce.
Mata Alhaji Sagir marigayi.
A'a. Ana nufin wai wannan yaron shine wanta?
Ƙanwarsa ce.
Zancen banza zancen wofi kenan. Wannan ai maganar banza ce. Ai abu wannan ai abu ne da ba zai taɓa yi ki ce min yar matsiyata ce.
Subhanallahi Daddy. Me yasa?
Subhanallahi. Ba ka san abin da yasa ba? Saboda ba sa'a ka bace, ba abokiyar burmin ka bace. Ka ji. Ni da na so in ji wata nasaba da zan iya haɗa zuri'ata da ita. Kai wallahi ba zai yi ba. Dan ba za ka je ka kwaso min gayyan na ayya ba, gayyan tsiya. Ka ji na gaya maka.
Daddy, ai haƙuri.
Ai ya haƙuri Alhaji.
A'a. Dan ko kai ana magana ka bori za ka hau mu? Eh? Ana magana kana wani nutsa idanu? Kar in sake jin wannan magana a gidan nan, ka ji na gaya maka. Idan aure kake so ka je ka nemo sa'ar aurenka. Yawwa, abokiyar burminka, ba ka je ka auro wacce gaba ɗaya matsayinta bai kai matsayin 'yar aikin gidanku ba. Ka ji na gaya maka. Ban da hauka ma da kai. Kai, kai. Kai. Ta, za mu gaure wallahi.
Mommy. Ya haƙuri. Duk da na san yana da kafiya, amma zan yi ƙoƙari in shawo kan shi. Ka ji ko?
A'a, Ummi. Na'am. Ya sauke ni sai ya tafi.
Yanzu har an gama shopping ɗin?
Eh mana, kin ga kayan da ya siya min ma.
To kin ga, shiga ki dan watsa ruwa, ki fito ki taya ni shirye-shirye, kin ji ko?
To shikenan.
Kamar muryar Siyama nake ji a gidan nan. Kai, gaskiya ba Siyama. To in ma Siyama ce, me take a gidan nan?
Dan Allah ka yi haƙuri, mun barka a zaune kai kaɗai.
Ba komai Hajiya. Zuwa zan yi ma wuce saboda in ɗan huta kamun lokaci yayi ko.
Amma dai za ka ƙarasa cin abincin nan.
No, I'm okay. Na ƙoshi.
Ba fa na son baƙunta.
Hello, Ummi. Ba komai fa, me kika gani? Kaina ne yake min ciwo tun sanda na dawo gida. Ok, ban sha magani ba, amma zan dai sha. Shikenan, na gode.
Assalamu alaikum.
Mommy.
Ka daina kukan nan. Ba zai maka maganin komai ba. Insha Allah zan shawo kan shi.
Abu ɗaya zai sa in daina kuka, Momi.
Menene shi?
Mallakar Ummi a matsayin mata.
Za ka mallake ta insha Allah. Share hawayenka. Ka yi haƙuri ka share hawayenka. Ka ji?
Shikenan, Momi.
To shikenan. To zan sa a tura. Eh, gaskiya ne na ga payment quite okay. Eh, to babu komai, zan sa a turo maka kayan. Za a tura maka. Eh, to shikenan. Allah ya sa mu dace, na gode.
Ki yar fara kyakkyawa zan so. Anti da mama har
Ban san abin da ya sa ka tsani wanda ba yi da shi ba. Da talaka da mai arziki duk Allah ya yi su. Ba kai Allah ya fi so ba ya baka arziki. Idan ya ga dama sai ya karɓe daga hannunka ya ba wanda ya ga dama.
Hajiya barki ji. Wannan mummunan fatan da kike yi, wallahi sai dai bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Mun Allah yadda haka ba za ta taɓa faruwa. In ji na gaya miki.
Ba mugun fata nake yi ba. Idan hakan ta kasance, ai ni ma ta shafe ni.
Bari ki ji. Tatsuniyar gizo kaf ba ta wuce ta koki. Magana kike yi akan yarinyar nan da kika je kika jajibo Kamal. To wallahi bari ki ji. Ba zai yiwu ba. Billahi lazi babu yadda za a yi in bari Kamal ya auri wannan yarinya a gidan matsiyatan nan, ba zai yiwu ba.
Rantsuwa fa kai, Alhaji.
Ƙwarai da gaske rantsewa na yi, saboda na tabbatar da cewa ba zan taɓa koma baya akan abin da na faɗa ba.
Irin wannan rantsuwar taka a baya ita ta sa muka rasa wani ɓangare na farin cikinmu a cikin gidan nan. Ka rasa yayansa shekara 3 kenan. Wannan guda ɗayan da ya rage a gabanmu, so kake shi ma mu rasa shi.
Ba zai yiwu in haifa ɗa ya fi ƙarfi na ba. Kawai shi wallahi ba zan bari.
Amma
To ni ko dai idona ne yake zagi. To ka sani ni a matsayina na mahaifinka na yi iyakacin duk abin da zan yi domin in ga na samu na sauke nauyi da Allah ya ɗora min naka. Na yi iyakacin ƙoƙari na don in ga na baka tarbiyya. Shi ya sanya na ɗauki maƙudan kuɗi na sa ka a makaranta don ka samu kai ilimi mai kyau kuma ingantacce. Na ɗibi kuɗi na na tura ka har ƙasar waje ka je ka karatu ne. Kuma ka san guri na gaya maka na ci ka je ka karanci kasuwanci ba don komai ba, don ka dawo a matsayinka na babban ɗana, don ka gaji ni, ka gaji abin da nake yi. Amma don Allah, don Allah, don dai ni sai ka watsa min ƙasa a ido. Lili, ka rasa abin da za ka je ka karanta, ka karsa abin da wai sai music. Me ce waƙa? Me aka yi waƙa? Eh?
Kai hankuri Daddy, ba na yi haka ba ne don ɓata maka rai.
Ƙarya kake wallahi. Ai kai ma ka san raina zai ɓaci. Kai ma ka san raina zai ɓaci. Wani na hauka wani dan don Allah, don Allah. Duk zuri'an mu billahi allazi ba mu da maroƙi. Allah ba maroƙi cikin zuri'a. Kuma kai kayi kaɗan wallahi. Kai ka saka mai da mu baya. Saboda haka ni da wannan result ɗin naka billahi azimu gara takardar tsire, takardar tsire ta fi shi. Shashashan banza, shashashan. An yaga. Na ce an yaga. Shashashan banza, shashashan. Kai jama'a.
Wallahi ki sani Allah idan hawan jini na alƙur'an wannan yaron. Wallahi in hawan jini na tashi wannan yaron. Kai kai ili ka ci amana ta wallahi.
Momi, kin ga abin da
Kai haƙuri, ka san halin shi. Wani kuskure ne kai ka aikata wannan ɗanyen aikin, Aliyu?
Momi, wannan ba ɗanyen aiki ba ne, nunanne ne. Momi, ni a ganin na yi abin da zan iya ne.
Ba ka da wani abu da za ka iya sai waƙa, alhalin ga sana'o'i nan iri-iri, amma ka zaɓi waƙa? Wasa? Waƙa ai wasa ce.
Momi, waƙa sana'a ce, tun da kika ga aka saka ta a cikin jerin karatu, kuma ana zuwa a karance ta ta musamman. Kuma Momi, a ƙasar nan ai akwai mawaƙa da suka fi Daddy arziki. Kuma sun samu wannan arzikin su ne sanadiyan waƙa.
Anya kuwa Aliyu, wannan maganan gaskiya ce?
Gaskiya ne Momi. Daɗinta da kin yi karatun nan na zamani. Ki shiga Google ki yi searching. Za ki mugun shan mamaki, za ki sha mamaki Momi.
Na yadda, ba sai na je na yi sacin ba. Na yarje maka ka je ka yi waƙa, kuma na yarda da tarbiyyar da muka baka. Tun da muke baka taɓa aikata wani mummunan aiki ko ka ɓata mana suna ba. Kuma shi ma zan yi ƙoƙari in ga na shawo kan shi.
Na gode Momi.
Ka dai gani ko?
Kwarai kuwa.
Gashi nan dai.
Kwarai gashi na gani. Amma wannan ai rubutu ne kawai na intanet, wani zauna ya rubuta shi. Amma a ina gidan wa ake haukan da za a ce mawaƙi ya samu waɗannan mahaukatan kuɗin? Haba, saye da sayarwa fa nake fa, business aiki na ne fa.
Haba Alhaji, ƙarya ce za a sa a yanar gizo ba iyaka haka?
Kinga, ni fa abin da na ɗauki mawaƙi maroƙi, kuma duniya ma a haka ta san shi. Yawwa.
Gaskiya akwai mawaƙa maroƙa kam da, amma ba wannan na zamanin ba gaskiya. Ka duba fa ka gani.
Wai ko dai dama da sanin ke wannan yaron ke kika tura shi ya je ya koyo waƙa a Turai?
A'a, ba ni ɗaure mishi gindi ba, amma na ga akwai alheri a ciki ne. Abin da ya dace kawai a sanya mishi albarka a ciki.
Ni ba zan yadda ni dai ɗan da na haifa ba zai yiwu ba, wallahi ba zan yadda ɗana iya roƙo ba, ba a gidana ba wallahi Allah.
Assalamu alaikum. Dadi.
Kamalu?
Sannu.
Momi, na yini?
Lafiya lau.
Akan Abba. Daddy. Daddy, na zo ne in nemi gafaranka akan ɓata maka rai da na yi.
Allah tuba, ni ba dole in yafe maka ba. Ai ya zama dole in yafe maka. Idan ka lalace, ai raina sai ya fi haka ɓaci. Ko ba haka ba ne? Saboda ka na yafe maka.
Ina godiya Daddy, na gode sosai. Kuma da daman ina so ne Daddy in roƙe ka da ka bar na ci gaba da waƙa saboda ba na jin zan iya wata sana'a in ba waƙan ba.
Ita waƙar?
Eh Daddy, tunda ka ga ita na karanta Daddy.
Kai. Idan dai kana so mu sulhu a gidan nan mu zauna ni da kai lami lafiya, to dole ka ajiye waccan magana ta waƙa. Kai fancakali da ita ka ɗauka ba karatu ba, ba digiri ko in digiri ko me kake da shi a kanka. Kai idan kana numfashi ina jin baiti na fitowa. Ba wai karatun ka ba wallahi in dai kana so mu zauna da kai lafiya a gidan nan, kai watsi da batun waƙan nan. Idan ko kai ka ce lalle ilalla waƙar kake so, to fa kana da zaɓi. Ni dai ba zan zauna gidana da maroƙi ba. Duniya da faɗi sai ka kama hanya ka tafi can inda ka je za ku je ka nemi 'yan rawar banjo da 'yan mata masu yi maka rawa a duk abun nan.
Kanin ka kai ma gashi nan, in ka ga dama sai ka ɗauki kalangu, ya ɗauki kalangu bi ka. Yau.
Dadi, kai.
Kai haƙuri. Kai ne za ka yi haƙuri. Ka haƙuri mu zauna da kai lafiya. Yau. Amma ni dai ba zan zauna da maroƙi a gidana ba, ka ji na gaya maka.
Dadi, dan Allah ka ƙyale shi waƙan nan, tunda ita ma sana'a ce.
Kai, idan kai ma kaga za ka ɗinka ƴar ƙwayar ma ka bi shi. Amma ni da gidana wallahi ba maroƙi, Allah ka ji na gaya maka. Tunda ya ce abin da zai ke.
Dan Allah Alhaji, ayi haƙuri. Kar ka sa yaran nan a cikin wani hali.
Na zo ne musamman akan maganan Ali.
Alhaji Nura kenan. Ala kai ma ya je ya kai karata wurin ka ce wannan hana shi waƙa ko?
Ba ƙaran ka ya kamun ba Alhaji. Shawara ce kawai na zo na baka.
To, ina jin ka.
Kar ka manta Allah shine zamani.
Gaskiya ne.
Shi yake sauya shi a duk lokacin da ya so. Ina ganin ya dace da mu bi zamani. A da can akwai abubuwan da ba sana'a ba ne, amma a yanzu sun zama sana'a.
Alhaji Nura, gaskiya ka faɗi. Na ji, na yadda, na amince. Komai zai iya zama sana'a. Ka sani komai kan iya zama sana'a a gidana, amma billahi lazi ba roƙo ba.
Mawaƙan da su suke roƙo, mawaƙan yanzu ba sa roƙo kafin su samu wani abu. Saboda kaga akwai hanyoyin sadar da wannan waƙoƙin in sun yi, kamar irin su YouTube da Audiomack. Kaga wa'innan hanyoyin zamanin a ta hanyar ne suke samun kuɗin su, ba sai su roƙi kowa ba.
Dole Alhaji Nura, don Allah dole mu bar wannan magana haka, don Allah, don Allah mu bar ta.
Dama shawara na kawo maka, amma tun da bani da muhimmanci a gurinka, shikenan.
Well, whatever.
Aliyu.
Amon.
Ka tafi duk inda za ka je. Ina mai tabbatar maka da albarkata za ka tafi. Amma ina roƙonka ka riƙe min amana, kar ka watsa min ƙasa a ido. Ka yi riƙo da ibada, kuma ban da shashanci.
Insha Allah mun zan yi ƙoƙarin haka.
Na goya maka baya ne saboda na san alkhairi ne, sana'a ce za ka je. Kuma ina mai sa maka albarka. Allah ya maka albarka.
Ni zan je haɗa kaya.
Ka je ka haɗa.
Wato muna ba ku haƙuri.
Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ladidi mun ɗan dakata muku da shi.
Za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan ba ku haƙuri zuwa ɗan wani lokaci.
Muna masu ba ku haƙuri a bisa faruwar haka.
Hakan ya faru ne sakamakon ɗan fita da muka yi don kawo muku ci gaban wannan shiri mai suna.
Saboda haka muna godiya ga irin ba da gudunmawa da kuke yi mana na wajen kallon wannan shirin.
A wannan karan mun yi ƙoƙari wurin ganin wannan gyararraki.
A ci gaban shirin za a ga ci gaba da dama wanda sai kun kalla za ku yi alƙalanci.
Usama, ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Me zan yi domin in ɗauka fansan abin da ka yi min? Wannan ce rayuwarka ko?
Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce.
Okay.
Neman ta nake, kuka ganta?
Da Allah wannan nake nema. Masoyiyata ce, sunanta Ladidi. Ko ka ganta?
Salamu alaikum. Malam, da Allah wannan baiwa Allah nake nema. Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce malam.
Gaskiya ban san ta ba. Kai, ina ga mun Ladidi.
Ladidi, wace Ladidi?
Kai, baka san Ladidi ba?
Haba Ladidi, tun da na ganki fas kallo da na miki na janna sai. Shi yasa na tuwo da ke, kuma nan da na kawo ki wata duniyar ki ka zo daban.
Thank you so much.
Mun gode. Mun gode.
Mun gode.
Mun gode masoyanmu.
Ni ne nan na Ladidi. Sai na faɗa ba. Na san kun san ni ne na Ladidi.
Bari shaida muku, ni ne nan na Ladidi.
Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna Arewa Media.
Karkiya da masoyinki to ki saurara, karkiyar da masoyinki dan akwai kura. Ɗauki hankalinki sai tashi ki sa lura. Ina biyar ki abin da kika yi mini na jura. Bar ni na yowo da ke, bar ni na yowo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yowo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan riƙe amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.